Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki da kuma waɗanda suke riƙe da madafun iko ko wasu waɗanda Allah ta bara wata dama domin tattauna wasu muhimman batutuwa wanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa, shugabanci ko kuma al'amuran da suke da alaƙa da al'umma, da kuma yin fashin baki a kansu domin amfanar da al'ummar jihar Zamfara. A yau muna karɓar bakuncin tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Ibrahim Muhammad Wakkala. Ina ji wata 2 da na wuce ya zo nan. To amma kamar yadda kuka sani, sha'anin aikin mu na jarida akwai abubuwan da in suka bijiro mukan gayyato mutum ba tare da la'akari da tsawo ko kuma rashin tsawon lokacin da ya taɓa ziyarar mu ba. Ba da daɗewa ba Malam Ibrahim Wakkala ya bayyana wa duniya a matsayin da ya ɗauka na canza sheka zuwa jam'iyyar PDP daga jam'iyyar shi ta APC. Kuma kamar yadda kuka sani, ita siyasa kowa yana dalilin da yasa yake yin ta, kuma kowa yana dalilin da yasa yake associating da wani nau'i ko kuma wani platform na jam'iyya ko kuma nau'in mutane. Kuma dalilan nan na iya sa shi rabu da su duk lokacin da ya ga cewa akwai buƙatar rabuwa idan an samu saɓani na manufofi. So amma a koda yaushe amfanin aiki irin namu shine domin ka fito da gaskiya al'amari ko kuma ka fito ka ba mutum dama ya yi faɗa ma al'umma gaskiya abin da yasa yake ganin ya ɗauki hukunci wanda ya ɗauka, domin a kauce ma jita-jita da an yi an ce. Malam, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin namu a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, duk da yake ba baƙo hake ba shirin.
Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
Na. Malam, bayan ka yi taron manema labarai a gidan rediyon jihar Zamfara, al'ummar Zamfara sun bayyana ra'ayoyi mabambanta, kowa da ila yadda yake hangen irin decision ɗin da ka ɗauka. Wasu suna ganin kana da damar ka ɗauki decision naka, wasu suna ganin cewa duk da decision ɗin naka ne, akwai abin da bai kamata a ce ka yi shi ba. Wai me ya jawo hankalin ka ga cewa ya kamata ka bar jam'iyyar APC, la'akari da matsayin da kake da shi a ciki da kuma mutane na arziki wanda kake hulɗa da su, ba ma a matakin Zamfara ba, har matakin gwamnatin tarayya? Me yasa ka ga lokaci ya naka bar jam'iyyar APC?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala al-mabu'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka nahja ila yawmiddin. Wa ba'd, Dr. Anas, da kai da dukkan masu sauraron mu, ina ya fara da assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watakila abin farko da zan fara cewa, ba gidan rediyon Zamfara ne na yi press conference ba, a gidana ne.
Ok, a gida.
Yan manema labaru suka same ni inda na yi bayani akan cewa na bar jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP saboda wasu dalilai, kamar yadda na yi bayani a cikin hirar da na yi da manema labarai. Ala ayyi halin, abin da zan fara da shi dai na farko, kullum mutum ya fara da godiya ga Allah. Allah shine abin godiya, shi ke ɗaukakawa, shi ke kaskantarwa, shi ke rufa asiri. Ya rufa mana asiri. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ga ɗaukakar da yake bamu da rufin asirin da yake bamu. Siyasa kuma kamar yadda ake cewa rigar yanci, kana da yancin ka ɗauki wannan ka aje wancan. Amma wannan bai ɗauki dalilin da zai sanya cewa ka shiga baka da aƙida ba.
Rayuwata ban taɓa canza jam'iyya ba sai wannan karo. Kuma na ɗauka cewa duk inda nake ina tare da aƙida ne, amma cewa na zaɓi wata jam'iyya ga zaɓe ba wannan ne karo farko ba. Na sha yin wannan. Nikan dibi aƙida tsakanina da Allah, menene ya dace ga abin da ni nake son in ga ya tabbata. Alhamdulillahi, a lokacin da muke cikin gwamnati mun iya kare mu ga abin da muke iyawa, har lokacin da aka zo ga zaɓe, wanda yake dogon bayani ne in yi bayani akan cewa ga yadda aka fara hayaniya, wa zai takara ba wani zai takara ba, ya aka kafa G7 har ta koma G8, ya an kai rigima, an ka je kotuna tun daga na har Supreme Court, ya aka yi har Allah Subhanahu Ta'ala cikin iyawarsa da ikon sai kawo Bello Matawallen Maradun a matsayin ya zama shine gwamnan jihar Zamfara. Wannan wasu abubuwa ne da masu sauraron mu mafi yawa ko da yawa daga cikinsu sun san waɗannan abubuwan da suka faru. Alhamdulillahi, bayan zuwan Matawallen Maradun, wanda duk ya sanya da nike da siyasa ta take da kuma muka shigo, zai iya cewar kamar ni ne an ka wakilta ko kuma ya wakilta wanda ni mika mulki gare shi. Ni ne chairman na transition committee, ni ne jagoranci bukin rantsar da shi, ni ne jawabi daga gayyata ta ya zo domin Chief Judge ta bashi rantsuwa. Waɗanga abubuwan sun sa cewa lalle akwai fahimta tsakanina da Muhammadu Bello Matawallen Maradun. Ba a shi ba abu mamaki ba ne a lokacin da ake ta wannan hayaniyar za a san da cewa lalle akwai Dangantaka da yarjejeniya da tattaunawa da ta faru tsakanin da Bello Matawallen Maradun.
dangantaka.
Har lokacin da aka yi zaɓe, ban ɓoye ma kowa ba, na zaɓi PDP a matsayin ina son ya zama gwamna, sau lokacin ba ni da wani zaɓi wanda ya wuce wannan ɗin. Da kuma tattauna da muka yi da shi akan abin da shine aƙida ta da abin da ke damuna, wanda ke ya gamsu ya yarda da wannan. Kuma Allah cikin ikonsa da addu'o'in da muka yi ya tabbatar muna da gurin mu na ganin cewa Muhammadu Bello Matawallen Maradun ya zama gwamnan jihar Zamfara. Bayan zama ta yi gwamna, ina ba shi shawara tare da tsananin taka tsantsan, cewa ina taka tsantsan cewa duk mai mulki ka zama mai bashi shawara da kuma tsayawa gefe. Ba don kuma ina ganin cewa ba ya kurakurai ba, ba don kuma ina ganin cewa jam'iyyar PDP na kai ba, sai dai don ina ganin akan aƙida ta ni yarda da cewa zan ba shawarwari, in ba shawarwarin kuma in tsaya gefe. Akan haka muke, nikan ba shawarwari, ba dole ban duk shawarwarin a ɗauke su, wasu a ɗauka, wasu a aje su, haka dai mun kai ta tafiya akan haka. Wani lokaci ya neme ni cewa don Allah yana son in dawo jam'iyyar PDP, ni ce a yi haƙuri, yanzu ni ina ganin rufin asirin da Allah Subhanahu Ta'ala ya mani, na yi kwamishina shekara 8 na kare lafiya, na yi mataimakin gwamna shekara 8 na kare lami lafiya. Ina godiya ga Allah ga wannan rufin asirin da ya mani, ba wai mukamin ne a cikin rayuwata ba ko kuma wani abu da ke sha'awa a kansa. To alhamdulillah, wani lokaci kuma ya turo waɗansu, Allah ji kan marigayi Ibrahim Malla da waɗansu suka same ni don Allah suna son in dawo jam'iyyar su wajen ba su shawarwari da sauran makama da irin wannan. Ni ce su yi haƙuri, akwai wasu abubuwan da za su sa yanzu in na yi su ana iya ganin kamar wani ne nimmawa ko kuma jin haushin wani nika yi ko kuma martani ne ga wani abin nan ne ko kuma wani abu ne nake kwaɗayi da zai sa in ce sai na abin nan ne. A yi haƙuri dai, zan ci gaba da shawara da fata alheri da kuma tsayawa tare da Bello Muhammad Matawallen Maradun da gwamnatinsa, saboda aƙida ta na ganin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali jiha ta Zamfara. Wannan shi aka abin da ke cikin shi.
To yanzu malam, me dangantaka ka da, don a cikin jawabin ka ka faɗi cewa canza shekarka ba zai taɓa dangantakar da kake da wasu waɗanda suke wata jam'iyya ba ta PDP ba. So yanzu za mu so mu san me dangantakar ka da wasu da ka baro a jam'iyyar ka ta APC, musamman tsohon gwamna da kuma ma mai gidanku gaba ɗaya siyasa, Ahmad Sani Yarima.
Kamar yadda ni faɗi cewar na farko ita fati ko jam'iyya ba kalmar shahada ba ce ko tauhidi ne wanda za a ci mutum ya bashi ya ridda akan wannan. Dukkanin su tsani ne ake taka domin a cimma wata manufa. Manufa ta ban da gidan da ya wuce jihar Zamfara, ban da inda uwaye na suke da kabarrukan suke kamar jihar Zamfara, kamar Gusau. Ina jin cewa Zamfara nake fata ta zauna lafiya, ta samu kwanciyar hankali. Ina da damuwa akan tashin hankali da ake ciki, zubar da jini, satar al'umma, satar dukiyoyinsu, tayar musu da hankali, wace gari, tarwatsa al'umma. Wannan yana daga cikin damuwa ta ƙwarai da gaske. Duk wanda ya san lokacin da ke mataimakin gwamna, haka ne ta samu cikin wannan damuwa din. Saboda hakan ga lokacin da aka yi wannan, ni cewa zan dawo, fata ta shine cewar a aje maganar siyasa, Duk wanda a ɗan Zamfara ya ji cewa yana da kishin Zamfara, duk wanda a ɗan Zamfara ya ji zahin zubar da jini da aka ji a Zamfara, duk wanda a ɗan Zamfara ya ji cewa yana son Zamfara ta zauna lahiya. Saboda haka kowa ya zo ya bada gudunmuwa tai. Yau Allah ya yi ikonsa, ya zaɓi Bello Matawallen Maradun a matsayin gwamna. Duk wani mai kishin jihar Zamfara, duk wani masoyin jihar Zamfara ya zo ya mara mai baya. Inda ya yi daidai a ƙarfafa mashi, inda ya kuskure a mai tambihi, a ba shi shawarwari, a haɗa kai da shi domin jihar mu ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Don haka wannan shine kira na ga kowa, ko Abdulaziz Yari, ko Yarima, ko Matawalle, ko 'yan uwana da ke cikin G8, ko 'yan uwana da muka yi siyasa daban-daban da su. Babu wani da na ɗauka cewa wani makiyi ne ko kuma wani in kashe shi ko ya kashe ni ko wani abin da muke a kansu. A'a, akan aƙida ni tsaya akan wannan. Kuma kira na ga kowa ya zo ya ba da gudunmuwa ganin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ban san da wani ke ya tsakana da wani su ba, alhamdulillah.
Na to ya kai da magoya bayan ka? Saboda canza shekarka dole ana sa ran ka rungumi magoya bayan ka.
To wannan ci gare shi na cewar a lokacin da ba maganar mu ta ƙarshe da Matawallen Maradun, wasu abubuwa sun faru da yasa ne je ni same shi ni ba shi shawarwari. Wannan haɗuwar ban manta mai ta a Kaduna, ni ba shi shawarwari, jikin shi yayi sanyi akan wannan. Bayan nan ne yake cewa don Allah yana roƙona in dawo jam'iyyar shi ta PDP domin in ƙara ci gaba da ba su gudunmuwa da ba su shawarwari akan wannan. Bayan mun yi dogon tattaunawa sai ni ce mishi, tsakanina da Allah ina tabbatar maka cewa zan yi abubuwa uku. Na farko, zan yi istikhara tsakanina da Allah Ubangiji na, zan yi addu'o'i da salloli in roki Allah duk abin da ya zama alheri gare ni ga duniya ta lahira ta Allah ya bani ya cusa cikin raina. Na biyu, zan yi shawara. Shawarar nan da duk wanda an masoyi wanda zai iya cewa ga shawarar zan baka ya bani shawara. Zan yi tuntuɓa, tuntuɓan nan ko da maki ne zan yi tuntuɓe shi, kai ya jam'iyya ko ya ƙasa ga take, ya kaza yake, ya PDP take, ya APC take, ya Zamfara take. Duk wannan abubuwa ne da zaka tattara bayanona akai. Alhamdulillahi, bayan dawowa ta da dama duk wanda ya zo wurina na kan ce mashi, to jama'a, ina nan ina sallah da istikhara, ina neman shawarar ku, ga abin da aka nema gare ni, me a shawara gare ku? Wannan ya sanya cewa waɗansu daga cikin ƙungiyoyin da aka gare mu a lokacin da nake mataimakin gwamna da siyasar da muka yi ta neman takarar tsayawa takarar gwamna, mun yi ƙungiyoyi daban-daban. Daga cikin ƙungiyoyin namu ne aka samu ƙungiyar da sun kaci suna son suna da wakilai tun daga mazaɓu na ward da rumfuna, suna son su zo local government bayan local government su faɗa min me a ra'ayinsu. Ni ce to su sani cewa in sun zo ba sun zo ba ne domin su ɓaci APC ko Abdulaziz Yari ko wani mai kama da su, ko ba sun zo ba ne don su yabi Matawalle ko su yabi PDP ko mai kama da wannan, ko ba sun zo ba ne a matsayin na gayyace su ko zo mu je shiga PDP. A'a, su ba mu shawara tsakani da Allah. Inda aka yi da kai yayi ka je inda ba a yi da kai. Ka je inda za ka ba da shawara a ce an gode, yayi ka je inda za ka je a ce cikin matsaci kake. Ka je inda ana ganin cewa baka cuce su su cuce ka ba, yayi ka je inda kana dibin ka tsaya wajen waɗanda kana dibin sun cuce ka, su kuma kana suna dibin ka a matsayin ka zama sanadiyyar ba su samu mulki ba. Wannan shine shawarar da mutane suka bani. Sai ce to shikenan, da wannan ina ganin cewa na yanke shawara akan cewar APC dai ba a kalmar shahada ba ce, jam'iyya ce da ake taka yi. Alhamdulillah, tare da mu aka kawa ta ta kawo ta kawo. PDP dai ba kalmar shahada ba ce, duk takawa ne abin nan ya. To inda zan zo in ga Zamfara na ba da shawarar da ke iya bayarwa gwargwadon hali, a gyara abin da ake gyara gwargwadon hali, a taimaka ma al'umma da ake taimaka ma gwargwadon hali, gwamma in zo in ba su gudunmuwar da ke iya bayarwa a matsayin da nake ganin ina da wata experiences a baya wanda zan iya ba da gudunmuwa domin jihata ta ci gaba. Wannan shine abin da ne da masoya, alhamdulillahi. Kuma gwargwado irin soyayya da na gani, irin al'umma da na gani sun bani shawara, tsakanina da Allah nake faɗa maka Anas, wallahi ranar farko har sai da nake hawaye kan gani yadda na ga al'umma. Ashe al'umma na nan tare da mu, ashe al'umma na nan tare da son mu, ashe al'umma na nan tare da bamu goyon baya, ashe al'umma na nan suna jiran cewa a ce ko kawo shawara su bayar. Wannan sai mu gode ma Allah, Allah shi ke yin wannan.
To malam, bayan yanzu an riga an shiga cikin jam'iyyar PDP, da kana waje, yanzu kana ciki. Ila yadda kake hangen abubuwa da takatsantsan da kake yi, ganin cewa kai ba dan jam'iyya bane a lokacin, ila mu'amala ce kawai ko dangantaka tsakaninka da gwamna, yanzu a cikin ta kake. Yanzu wa'anne irin tsari za a canza na tinkara al'amura? Don yanzu in ta yi daɗi ku ne, In ma Allah ya tsare an samu akasin haka, ku ne, domin kana ciki. So yanzu ta ina kake ganin za ku fito wajen ci gaba da taimakon wa ga gwamnati ta Bello Muhammad Matawalle, la'akari da irin zahin adawa wanda gwamnatin nake fuskanta a cikin Zamfara yanzu?
So ni abin da zan iya cewar, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara na ba da sanarwar cewa na koma jam'iyyar PDP, na rubuta musu takarda rubuce. Daidai wannan lokacin ana satin da za a fara zaɓe da aka yi a Bakura, hankali duk ya koma a can. Saboda haka abin da a gajin farko da za a gare ni shine cewa shigowa ta, wace gudunmuwa za mu bayarwa ga zaɓen da za a yi a Bakura na by election. Ko banza ana ganin ɗan takarar da an ka tsaye yaro na ne, tun ana ina mataimakin gwamna, yana jagorantar ƙungiyata ta neman takara a Bakura. Sannan tare da ni yake tun a lokacin Mamuda, ya yi aiki ƙarƙashi na ma a lokacin nan, shi Ibrahim T. Tukur. To wannan sai ana ganin wace gudunmuwa zan bayarwa. Saboda haka ga wannan lokaci na mai da hankali ga cewa mu ga mun ci nasara ga zaɓen Bakura. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan cewa shigowar mu jam'iyyar PDP sai kasance an shigo da sa'a, an shigo da nasara, kuma an samu nasara a zaɓen da aka yi Bakura. Na yi godiya ga Allah kan wannan da muka samu. Yanzu muna shigowa ba a ma zauna ba sosai. Har yanzu jam'iyyar ba ta ma kirawo taro ba, balantana a faɗi cewa ga za a gyara kaza da kaza da kaza. Sannan in ka isko mutane a gidansu, ba ka cewa daga zuwan ka fara ce musu kai ku buge nan, ku rushe can, ku gyara can, ku a'a, za a zauna ne, watakila za a ba da shawarwari ne ga da za a gyaran kaza, ga da za a yin kaza. Alhamdulillah akan wannan nake.
To amma malam, yanzu idan ka lura zaɓen nan da aka yi na Bakura da kuma abin da ya bijiro da shi bayan an gama, ya nuna cewa siyasar da aka gaba siyasa ce kusan a ce mai muni, la'akari da irin tashin hankalin da aka yi zaɓen kujerar ɗan majalisa ta jiha. Jam'iyyar PDP ta zargi APC, APC ta zargi PDP, tsohon gwamna ya yi kakkausan kalamai, kowa ya ji gwamna mai ci irin kakkausan kalamun da ya amfani da su ga tsohon gwamna. Magoya baya mu ko a nan tashar kowa ya zo ya baje kolin irin ra'ayin shi da yake son ya faɗi na siyasa. So ya kuke gani za ku ƙoƙari ku yi controlling emotion na mutane don kada maybe ahead of shekara ta 2023 abun ya zo ya zama tashi hankali, la'akari da matsalar tsaro da muke fama da ita a jihar Zamfara?
Wato dokta, da za a cewa yau ana gyaran constitution a nemi shawara ta, da zan ce ina ganin by election a kashe shi. Saboda duk aka yi by election ana tayar da adawa da zahi. Kuma da duk aka ce ana by election ɗan ƙarami, an ce duk jama'a ƙarhinsu ya dawo, domin a lokacin da za a yi zaɓen Bakura, kamar ya ce hankalinmu ya koma ga Bakura, kujera ce ya ƙarama ta ɗan majalisa ake ganin ta. Amma a lokacin ba wai ɗan APC Zamfara ba ko ɗan APC Najeriya yana ganin cewa gwaji ne, in sun ci kujerar Bakura APC na iya cin 2023. Ɗan PDP ba na Zamfara ba ko ɗan PDP Najeriya yana dibin gwaji ne, in sun ci wannan kujerar suna iya ci 2023. Saboda haka ƙarhi duk gaba ɗaya sai koma a can. Wannan ni gare ni ba bakon abu ba ne. Mun yi by election a Anka, mun yi by election a Maradun. So waɗannan abubuwa ba wai bakon abu ba ne a yi by election. By election da ɗai yana ta kai da wani zahi da wani tsari da wani galmi da sauransu. In ba haka ba, babu ma dalilin da zai sa a ce kan zaɓe a Bakura a ce duk wani wanda akwai wanda ya takarar sanata da wani wanda a sanata yanzu da wani wanda ya taba zama gwamna, duk an kwaso an zo domin a wannan. Kadibiya da APC suka zo ranar Alhamis ɗin kamin ranar.
Ranar rufe zaɓe.
Jirage, a ce an ɗauko jirgi shata domin a zo a je kamfen ɗin wannan. Tsohon gwamna ya zo, tsohon gwamna kai su sun zo, wane ne, tsohon sanata sun zo, tsohon minista ya zo, duk an kwaso domin a zo a yi wannan. Kadibiya da aka zo su ma ranar zaɓen mutanen PDP, duk wanda a sanata, duk wanda a reps, duk wanda aka duk ku zo, saboda kujerar ce ake gani cewa duk wanda ya ci to ya kare goyin wanda ya faɗi a ga wannan lokaci din. Saboda haka magana ce ta gaba ɗaya constitution ya yake, kuma ba nan Zamfara ɗaya ba, duk inda ake ƙaramin by election haka ya zama sunna ga irin wannan zahin da ake ta yi a koma a kan wannan. Saboda haka ni ina ganin cewar wannan by election, in shawara ta za a bi, sai in ce ya kamata a gyaran constitution a kashe by election, saboda ɓannar da aka yi a cikinsa ta sanya ƙiyayya, ta kashin kuɗi, ta ɓata lokaci, ta abin nan, jami'an tsaro duk su dawo da waɗannan da ƙarhin su nan.
Babu ko buƙatar waɗannan abubuwa ɗin. Amma in ka ce mu dibi abin da aka gaba saboda halin tsaro da sauransu, yana ganin by election ɗin shi kan shi wata 'yan manuniya ce ga kowa ya dawo ya ga yadda zai ƙara tsara gida ne da gyara gida ne domin a ga an ci gaba. Sannan manuniya ce ga malamanmu da jami'an tsaronmu su gano cewa ƙalubalen da a gabanmu na tsaro yana da kyau a ci gaba da jan hankalin jama'a da wayar da kan jama'a da yamma jama'a wa'azi cewar rayuwar al'umma ba abu wasa ba ce. A ce ranar Alhamis ɗin da aka yi wannan kamfen da aka yi, ka je da an ka halbe wasu mutuwa an lahira akan wannan ranar da an ka zo zaɓe, me an waɗannan abubuwan, ko wanga na zargin wanga, wanga na zargin wanga, kuma duk wanda ya ce ya zargi wani, shi ya san da cewa nashi ma ya yi. Duk wanda zai ce maka wai yau wai na ga abin da mai gida na tsohon gwamna ya faɗa cewar yana zargin wani ya ɗauki akwati, wani ya ɗauki akwati. In ka zo ka saurari ɗan APC zai faɗa maka da hujjoji, ga wani ya ɗauki akwati, wani ya ɗauki akwati. To in ka to wannan tone-tone what ba ko buƙatar shi. Gaskiyar lamari shine cewa ba mu da jiha kamar jihar Zamfara, ba mu da gari kamar garuruwanmu na Zamfara, ba mu inda muke niƙa da shi kamar Zamfara. 'Yan siyasar Abuja, ku yi muna haƙuri don Allah, ku je can ku siyasa ku ta Abuja, ku ban mu jihar mu ta Zamfara ta zauna lafiya. Ba buƙatar cewa yau ka zo ka hasa hayaniya, ka bar ɗan talaka saboda talaucin da muke cikin sa. An ba mutane 1,000, 5,000, dubu kaza, sun zo da makamai sun bubbuge mutane, ku ko kuna can kun tsere kun koma ku Abuja kuna zaune. To me kuka yi? Kuma in an zo ku ce ku ne masoyan Zamfara, ku ne masoyan Zamfarawa. Masoya, ku zo mu zauna nan mana. Halin da muke ciki, mu zauna garuruwan mu, zauna ƙauyukan mu. Wallahi na tabbatar maka, Dr. Anas, mutanen mu da azzazzaune suna siyasoshin Kaduna, Abuja, ina ne, wallahi in sun ka da sun ka zazzauna cikin garuruwan ga namu, wallahi wani abu na tsaro ya rage. Akai za ka ga mutum zai ga cewa yau in ba ta same ka ba, ta samu dan uwanka. In yau in kana zaune Ƙaura, ko kana zaune Mahora, ko kana zaune Bakura, ko kana zaune kaza, ka san cikin garin ku kike zaune, ka ga yau yan ta'adda sun kawo hari gobe, za ka nemi jama'a ya za a samu zaman lafiya, za ka je jama'a ya za mu zo mu kare garin mu. To amma kana can ka koma zaune Kaduna ko Abuja, sai dai in ka kwaso kuɗi kawai ka zo mu mutane, kai ga kana kai ne ɗan Bungudu, ko kai ne ɗan Cahe, ko kuma kai ne ɗan Gumi, ka zo kana mutane alfahari, ka jawo yan banga, ka jawo menene suna maka kuwa, sai kai, sai kai, to sai me?
In ka kwana kayan ka fita.
Akan wannan. Wannan ni shi ra'ayi na Allah.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Ibrahim Muhammad Wakkala, a cikin shirin mu, kuma muna waiwaye adon tafiya ne akan canza shekar da ya yi kwanakin nan zuwa jam'iyyar PDP daga jam'iyyar shi ta APC, da kuma baje kolin hujjojinsa da dalilansa da yake gani ya dace a ce ya canza sheka domin mara gwamna Bello Muhammad Matawalle da jam'iyyarsa ta PDP baya. Ku dakace mu.
Tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan TV namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na biyu na wannan shiri. Shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kuma bakon mu a yau, tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Ibrahim Muhammad Wakkala. Allah ya taimake ka. A kasan a duk lokacin da muka samu dama ta haɗuwa da kai, mukan so mu yi bibiya akan wasu abubuwa da suka bijiro, musamman waɗanda suka danganci sha'anin harkar tsaro. La'akari da rawar da ka taka da kuma ina ganin dai fahimtar da kake da ita akan sha'anin matsalar tsaro a jihar Zamfara. Abun nan da ya faru na makarantar Kankara, ko mu so ko kar mu so, yana dangantaka da jihar Zamfara. Imagine a ce an ɗauko ɗaliban nan an yi dajin Zamfara da su, kuma ƙarara jam'iyyar APC ta fito tana zargin gwamnan PDP a wannan arewa maso yamma, wanda kuma zargin nan dole ne ko ya faɗa ma gwamnan Zamfara ko na Sokoto, don su ne na PDP a wannan yankin. So amma ba maganar zargi ba, ya kake ganin wannan barazanar tana ƙoƙarin ɗaukar wani sabon salo a wannan yankin namu? Yanzu ana magana a shiga makaranta a ɗibi mutum sama ga 300 a nan Kankara. So wace barazana kake ganin wannan yake da shi ga sha'anin tsaro, musamman matsalar da muke ciki a Zamfara?
Wato harkar tsaron nan, kamar yadda nake ta cewa, ya kamata ya kasance cewa mu sa ƙarin tunani da nazari na ganin cewa mu haɗa kawunan mu, mu aji bambancin siyasa da bambancin jihohi, mu zo mu ga za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mu ji cewar wannan abu yana shafuwar mu a kodayaushe, yana shafuwar kuma kowa. Saboda a lokacin da aka yi wannan, su waɗannan 'yan ta'adda ba ruwansu da boda ko kuma kawai dai dajin nan suka damu da shi, inda duk zai yankawa. Sun saba, ba daɗewa ba an sace wani ɗan Amerika daga Nijar aka shigo shi Najeriya. Ba ruwansu Nijar ce, Katsina ce, Zamfara ce, sauransu. Amma tabbas duk wanda ya san dajin Zamfara, ni da na san ina mataimakin gwamna lokacin ke kai da kawo kan samar da tsaro, dajin nan na shige shi, na ga irin kwaɗin da aka gare mu. Sannan na yi chairman na kwamitin Boundary Commission. Na sai da muke haɗuwa meeting da gwamnatin tarayya da sauransu, babu inda ake da daji mai yawa, mai kwaɗi, mai wanda a cunkushe kamar yadda muke da shi a jihar Zamfara. Wannan sai cewar su kwaso mutane su zo nan su laɓe, wannan babu mamaki akwai ta. Abin da ya sanya kenan muka ƙara cewa gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi su mai da hankali a haɗa kai a ga yadda za a tunkari wannan matsalar tsaro. Tun lokacin da ke tasowa karama karama, tana dan faɗi, tana har ta kawo ina ta kawo. Sai lokacin da aka ce an kwaso, an sace yara daga makarantar sakandare ta Kankara, aka shigo da su dajin Zamfara. Tun ma lokacin kamin awar cewa ya shigo ko in ni nan da ka gani ina daga cikin waɗanda Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya sa ne su fara samun information da ake ni buga ma gwamnan Zamfara, ya ce ku Allah Ta'ala ya ba iko, na samu wani information cewa lalle sun ce sun ga yara cikin daji kuma ana sa ran su ne. Nan take buga ma daraktan SS, daraktan SS ya bugo mani, ni kare mai bayani, waɗanda suka bani information ɗin kuma ya ce a haɗu da su, an ka tura mai su, an ka haɗu da su. Akwai abubuwan da na tabbatar da cewa ba abun faɗi ba ne. Akan haka aka ci gaba da wannan tattaunawa. Gwamnan Zamfara Matawalle ya ci gaba da kai da kawo jawo wannan tattaunawa da wannan, har Allah Subhanahu Ta'ala ya sa aka samu aka kuɓutar da yaran nan, har ya kasance cewa aka mai su garuruwansu. Amma abin da zai bani mamaki biyu ne. Na farko shine cewar wannan abu da aka yi aka ceci yara, maimakon a fito a yaba, sai an ka mai da abin siyasa, wani su wannan su wannan.
sai aka mai da
Kamar mun dan adam, kamar mantuwa gare mu yan Najeriya, ba da dadewa ba yan Chibok, matan Chibok har yanzu suna can, wasu su ba sako su ba. Kuma da an ƙyale a wannan lokacin da aka yi wannan na Kankara, da sun tsallake suka wuce, lokacin suka shigo Zamfara, wallahi yana daga cikin shawarar da ta bayarwa, ina faɗa ma yan security, duk yadda za ku, don Allah, duk inda hanya take ku sanya jami'an tsaro ku blocking. Wallahi hanyar nan da suka shigo sun biyo wajen dajin Ajja, suna wajajen wajen wani ko Zalai yake ko menene, wajen Mutu. In sun ka tsallaka daga nan sun ka faɗa wani daji da wajen iyakar wajen Ɗan Sada suka yanka suka faɗa wajen Niger State, to wallahi ina ganin bai sauƙi garai su sayar da su ga Boko Haram. Tun a lokacin nake cewa ni na san da lokacin da nike mataimakin gwamna muna wannan kai kawon na ganin mu samu bayanona, Sun sha faɗa mana waɗanda suka tuba cewa fa 'yan Boko Haram na sun tuba sai da za a yi haɗin gwiwa. Amma waɗanda criminals ne, ba 'yan Boko Haram ba ne, don ba bisa aƙida suka yi wani abu. Barayi ne kawai, 'yan ta'adda. Ya kamata kasance cewa ɗauki mataki akan su. Saboda haka babu mamaki 'yan Boko Haram suna ta neman su. Cikin neman da suka yi musu, ina mataimakin gwamna da waɗanda su da su muka ci sa'ar 'yan Boko Haram da sun ka shigo, waɗannan mutane suka taimaka mana aka kama 'yan Boko Haram ɗin da makamansu, aka miƙa ma jami'an tsaro a yankin Zurmi da wannan lokacin. Sadaka wannan abu suna nan suna yi, suna neman su. To duk lokacin da ke cewa kar a bari 'yan Boko Haram su matso, kar kuma bari su tsallaka, dan in suka tsallaka za su sayar da yaran nan ga Boko Haram, don su kuɗi kawai suke nema. Criminals ne waɗanda kawai biɗa kuɗi suka yi. In sun ce yau a ba su miliyan 5, in sun ka samu 'yan Boko Haram, in 'yan Boko Haram ya sayan su miliyan 50 ma, don su nuna mu duniya sun samu wani abu a kai. Sai gashi kwatsam ko ga shugaban 'yan Boko Haram na ta bayani ya yi kaza, su ne suka yi. Alhalin tun lokacin ce ni ban yarda da 'yan Boko Haram ba ne tsakani da Allah. Alhamdulillah, gaskiya ni gare ni na jinjina ma kowaɗanne da suka taimaka wajen ganin an ceci waɗannan yaran. Na jinjina ma gwamnan Zamfara ga tattauna da ya ta yi da su. Na jinjina ma gwamnan Katsina ga matakai da damuwar da ya nuna. Na jinjina ma jami'an tsaro irin suka zagaye wurin ta ko'ina, wanda ya kasance cewa har aka samu yaran nan aka kuɓuto da su, suka shigo ta 'Yan Ware, ta Mutu 'Yan Ware, har aka kawo su Tsafe, har suka dawo Gusau, daga nan aka yi su Katsina. Wannan ne abun jin daɗi ne, abun murna ne in an shigo da su Zamfara. Wannan alama ce ta nuna ma gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Zamfara mu ƙara tashi tsaye mu yi da hankali kan ganin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To amma mallam, kaga ita jam'iyyar APC ma zargin da take cewa sorry, tattaunawa da hanyar tattaunawa da gwamnatin Zamfara take da wayan ga 'yan ta'adda shi ya nuna kamar mafaka da ake ba su Zamfara shi yasa aka kasa zama lahiya a jihar Zamfara. Su ana in ka saurari statement ɗinsu.
Wato kamar yadda nake cewa, abun gani da ake cewa political statement.
Na.
Kawai na siyasa ne, wanda yake ni ina ganin ya kamata shugaban ƙasa a matsayin shi na mai jagorancin ƙasa baki ɗaya ya ja hankalin kowa. Abun nan ya wuce gaban siyasa. Ni in an ce APC, a lokacin da muke mulki na APC, shin babu tsaron? Wannan challenge, muna mulki, ina mataimakin gwamna, gwamna na gwamna, mutum 100 nawa aka kashe? Mun manta abin da ya faru a Kizara, mun manta abin da ya faru a Yar Galadima, mun manta abin da ya faru a Birane, mun manta abin da ya faru a wajajen Wuya, dukkan sanar da yawa. Ashe kenan ba wa maganar jam'iyyar APC ko PDP ba ce. Sannan kuma in an ce wai wannan saboda ana sulhu, lokacin APC mun yi wannan mana sulhu din gaba ɗayansa. Saboda abin da ya kamata a aje maganar siyasa, a aje wannan maganar political statement, a tsaya a ji tsoron Allah. Al'umma mu ce ake zubar da jininta, al'umma mu ce ake walakantarwa. Mu zo mana gwamnatin tarayya ta zo ta tunkari abin ga ta dibiya ya kamata. In sulhun ne sulhun ne, in yaƙin ne yaƙin ne, a tsaya a yi abin da ya kamata. Amma babu mamaki a irin cewa a zo ana mutane surutu, ana wani abin da don an sulhunta da su, don ana tattauna da su. Gwamnatin jihar Zamfara tana tattaunawa da su. In an ce haka, gwamnatin jihar Zamfara ita da sojoji ko ta da SS ko ta da 'yan sanda ko ta da civil defense, tun da gwamnatin tarayya da su, domin ba ta shiga dajin to ana sulhunta kamo su. Lokacin da muke gwamnatin APC muna cikin sulhun nan ne jami'an tsaro na SS sun ka kama Dogo, wanda ke muna cikin sulhu, kuma aiko shi an kai wajen tattaunawar ma suka yi accident da mashin, wanda suka kawo kansu asibiti sun ji rauni. A lokacin sai aka ce jami'an tsaro sun kama su. Ba gwamnatin tarayya ba ne da jami'an tsaro suka kama su. Abdulaziz yana gwamna, yayyayi a sake su, aka ce ba a sakin su. Suka zo suka kama 'yan sanda a Keta, waɗannan ɗin. An ka sa ni shiga tsakiya ko ta kai da kawo, an ka sako 'yan sanda da an ka bani su, ni zo ni miƙa su ga kwamishinan 'yan sanda. Ba a yi awa 2 ba sai ga shi kwamishinan 'yan sanda wani lokacin yana bayani ga 'yan jaridu cewa sun je sun yi ba ta kashi, sun ƙwace 'yan sandan su. Har da kirshin ci kasu ya saka haka, ya ce mashi an kai ce haka nan haka nan wannan. Shin ba gwamnatin tarayya bace da waɗannan 'yan sandan da sauransu? Alhali bai sai da an ka shigo da su ma za a kawo su gida na cikin gol ɓoye 'yan sandan ga. Sannan sai ni ce ka a kawo musu gida na wuce da sojin CB. Ni buga mai kana ina ce yana gida, ni ce ofishin ka ga sunan za a kawo maka abunka. Bai sa kuma an ka saki su waɗanda
Kuma yadda
da su ba. Duk wannan abubuwa zaka ga ƙasar ga tamu ya kamata mu tsaya mai nazari, mu zo mu tunkari abu nan. In muna jami'an tsaron isassu, mu tunkari mayaƙan nan 'Yan ta'addan nan mu yaƙe su, mai mutuwa ya mutu, mai rayuwa ya rayu, al'umma mu ta ci gaba. In ba mu da jami'an tsaro isassu, a ɗauke su. Ga ma'aikata nan, ga 'yan boko mu nan sun gama university suna da aikin yi. A zo a ɗauki sojoji, a ɗauki 'yan sanda, a ɗauki SS da yawa, a tunkari abun ga mana a ƙare shi baki ɗaya ana ƙarewa. In ko ba haka ba, gwamnatin jihohi ba su da wani alternative dan abu biyu, cewa abin da 'yan jami'an tsaro suka kawo musu, ba su tallafi, sannan sauran jama'a kuma su yi ta tattauna da su da baki.
Bayan su ɗauki
Wannan shine abin da suke yanzu.
To malam, kana da, ban sani ba ko ra'ayinka ya ci karo da na mai martaba Sarkin Zamfara an ka je a ƙaura, ya ce gaskiya lokaci ya yi a ba mutane dama su kare kansu, don shi dai a ganin shi gwamnati ta kasa. In dai za a iya kai ma basaraki mai daraja irin Sarkin Ƙaura hari a kashe mai mutum takwas, ko ba shi dai a sarkin da aka kashe ba ko kuma aka kai ma hari, to magana ta gaskiya shi a ra'ayin shi lokaci ya yi na a ba mutane dama su ɗau makamai su kare kansu.
Ni na daɗe da irin wannan ra'ayi. Abu biyu ne nake da ra'ayi kan shi. Abin da ake ce musu kan carrot approach. Ka yi lallashi mutum ka riko shi, in ko bai yi baka wani da ƙarfi. Wannan shi ne abin da ya kamace mu. Sannan kuma da ra'ayi akan cewar ya kamata ya kasance cewa mu dibi ƙasashen duniya wanda suka samu fitin duniya suka yi. Yau in ka ɗauki Turai da Amerika ma ita kanta, saboda shekaru ɗaruruwa da suka wuce sun ta kashin junan, sun yaƙin ba sa tsakanin junansu, su suka ɗaukan ma kansu kowa sai an koya mai bindiga, kowa sai ya je wani abu. Mu ko na sai aka wani NYSC don da gama university zai je kawai camp ɗaya, mutum zai je ya tsalle-tsalle da raye-raye, shi ke ne a tura shi. A'a, duk wanda ya gama university a je a koya mai harbin bindiga ya zama soji sosai. To ko office yake yau, ko ba su mutanen mu ko ba su da bindigogi, yau in dukkanin mu nan kowa ya iya harbin bindiga da sarrafa ta, wallahi yan ta'adda in sun zo na da shakka za su ko ba mu da bindigogin. Sun san in ɗayan mu ya ci ya wace mutum guda ya anshe bindiga, to sai ya san da zai sarrafa ta akan wannan. Ka zo ka dibi Sudan da yaƙi ya yaƙi na basasa lokacin John Garang, haka suka da suka mai da abun dole duk wanda a university, a ko mace ko namiji, a koya musu halbin bindiga. Da haka suka ci gaba, ƙarfin kowa ya ƙare, kowa ya gano ƙarfin kowa, sannan aka yadda aka yi zaɓen cire Southern Sudan, sannan su kowace Sudan ta zauna da take. Ka dawo ka dibi sauran ƙasashe, ka dibi su Malawi, ka dibi South Africa, to haka ake. Don me mu za mu zauna ƙasar mu za mu zauna wa wasu suna muna yadda suka ga dama? In akwai waɗansu abun da ya kawo wannan abu ga wasu su daga cikin Fulani nan, zalunta su an kai, an cuce su, an musu mi har ta kai ga suka fara ɗaukar makami. To yanzu su ko zaluncin da suka yi ba mutane, in gwamnati tarayya bata ba su dama ba, su ma za su kai ɗaukar makami. Ashe kenan gwamnati ta ba da dama, ba wai dole ka ba su makamin mutane ka ba su makamai, a'a, ka zo a yi training kowa. Yau duk yadda abubuwa suka lalace, ka je irin Pakistan, India, kowa na iya sarrafa makami a tare su. Amma mu kaɗai ne yau ɗan Najeriya sai dai ya zauna a ofis yana shan AC, bai san yadda zai juya bindiga ba, bai san yadda zai sa albarushi ba, sai hukin ba, dan kallo ne kawai. In ma ya koya, nan take za a ci mishi dan ta'adda ne shi. To yan ta'adda kuma sun mamaye mu. Ya kamata kasance wannan shawara ta Sarkin Anka abu da yawa ce ne gaskiya ga ra'ayina, duk da cewa jami'an tsaro sun yi ni sani abin da suka gani.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, mun da za mu shiga zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Bakon mu a yau, tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Ibrahim Muhammad Wakkala, sarkin malaman Gusau. Ku dakace mu.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na ƙarshe na wannan tattaunawa a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. A Allah shiga hota malam. Yanzu idan ka dubi gwamnatin Bello Muhammad Matawalle, ta cika kusan shekara ɗaya da rabi, kuma akalla dai an ga kamun luddayin gwamnatin nan. Ba da daɗewa ba ya gabatar da kasafin kuɗi inda yake da ƙudurin kashe kusan naira biliyan 147, kuma ya sanya ƙuduri mai kyau na ganin cewa ya canza fasalin birnin Gusau a matsayin shi na babban birnin jiha. Me ya shawarwarin da ya kamata ku bai na ganin cewa, ina ganin mu ɗai adda birnin jiha wanda duk wanda ya shigo nan sai ya tausaya ma Zamfara a ce nan ne birnin jiha, kuma gwamnonin da aka yi baya ba mu san dalilan da gare su na rashin sha'awar da suke da ita na gyara babban birnin jiha ba?
To, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa shi Matawalle ya wannan tunani. Abinda nake fata, Allah shi ba shi ikon cika wannan kuduri nasa. A lokacin gwamnatin Abdulaziz Yari, tabbas na jagoranci kwamiti da ni da speaker da su AA Gusau da commissioner works na wannan lokaci da wasu, muka zazzagaye Gusau, muka fito da tsare-tsare da za a faffasa ta, a yi hanyoyi daban-daban, a ƙara ƙawata babban birnin jiha a wannan lokaci. To amma bai kamata in yi saurin comment ba in ce ga dalilin da ya sa Abdulaziz bai yi ba, Allahu a'lam. Abin da ya wuce ba a samu yi ba, ya yi abin da ya yi wanda yake iyawa ko kuma wanda ya yarda da shi a daidai ya yi. Gwamna Muhammad Bello Matawalle ya zo, tabbas ya zo da ya isko matsalar tsaro wadda yake ita ce babbar matsalar da tafi gyaran gari. Tun hawanai, watan farko na hawanai, nake mishi magana, ina chairman na transition committee, cewa don Allah Gusau ina da sha'awar in ga garinmu ne, in ga cewa an ƙara gyara ta. Ina jin nauyin a ce duk abin da za mu ba shawara mu bayar ba mu ga an yi ba. Tabbas tun a wannan lokaci yake min maganar cewar kamar da ina da ina kuma ina za a samu wasu kuɗi. Cikin transition committee muka fitar da wani shawarwari da muke bashi na inda za a faffasa wasu wurare. To a wannan lokaci har yayi kwamiti har da ɗaukar masu waɗanda aka ba kwangila ko kuma za a ba su kwangila su je su fitar da design na fitar da za a dualizing hanya da ta tashi tun daga tsohuwar kasuwa ta yanka wajen gidan sarki, ta dawo wajen bakin silma har ta faɗo wajen inda ake ce tankin ruwa, da kuma guda wadda ta tashi daga wajen tsohuwar kasuwa wajen gidan Tsalhabun Gudu ta yanka har ta kulle inda ake ce ma birnin ruwa a kai, da kuma wadda ta tashi daga nan Township Primary School ta yanka ta bulle wajen Zawiya har ta fita can. Sannan da wadda ta tashi daga inda ake ce ma Cediya uku ta yanko har ta faɗo wajen Gulbi. Tun a wannan lokacin aka fitar da design da waɗannan abubuwa ɗin. Kwatsam sai ga magana corona ta taso. Ni da kaina ya min magana, kuma ya yi kwamiti na kula da tattalin arziki saboda corona. Muka zo deputy gwamnansa as chairman su tambaye ni cewa ga tunaninsu na wannan aiki ko a dakatar da shi saboda corona ga ana ganin za ta shafi tattalin arziki, mutane na buƙatar agaji, kar a zo lokacin da ko albashi ba iyawa. Ni ce gaskiya in dai ba wani abu zai fito baya ba, babu dalilin zai samu zo muna gini a lokacin da ba za a iya biyan albashi ba, ba za a ba da magani ba, za a yi kaza ba. To wannan na san wannan abun a wannan lokacin ya tsaya, amma kwamiti din ya je har an auna gidaje, har an hitar da compensation na kowane gida da za a tabawa da hanyoyin ko shaguna ne ko menene da abin da za a biyan su. To alhamdulillahi, ba da dadewa ba na ji wani yanki na wajen ce ɗaya uku, abin da wajen gidan Isan Muya na abin da ya yi ƙasa har wajen Gulbi, na ji an biya su, har ana rushe wurin, aka ce an fara titi din. Wannan abun jin daɗin mu ne. Kuma da ni ji bayanin da ya ga budget, ina wurin a majalisa, na ji bayanonansa na son a ƙawata Gusau. Fata ta Allah ya sa a aiwatar, domin kullum ba budget ba, ni dai in ga an aiki ne. Muna fata ga shekarar mu ma Gusau a ga cewa an faɗaɗa ta gwargwado da.
To wai a ra'ayinka ya za mu ci gajiyar ma'adanan nan da muke da su a jihar Zamfara? Magana guda da gwamna ya abun ya jawo cece kuce, har gwamnonin kudu maso kudu sun yi mashi ca.
Kuma gashi a kasafin kuɗin shi bana ya ce zai amfani da dukiyar jihar Zamfara ya sai zinari ta kusan biliyan 2 domin ya zama investment. In ya sayi aka saida a samu profit domin a dawo. So amma beyond wannan, ya kake ganin al'ummar Zamfara za su ci gajiyar wannan arzikin da ake ɗiba?
Wato mu Zamfara Allah ta'ala ya ba mu arziki.
Ana fita da shi.
Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana shi.
Amin.
Zamfara ɗaya ce, ka dibi tsawon shekarun nan da aka yi ana hayaniya da rikici, shanun da ake cewa an sata, a zo gari a kwashe shanu, amma har yanzu Zamfara ba ka tahiya da mota ta kilomita 5 sai ka ga shanu bakin daji suna kiwo.
Suna kiwo, ƙwarai.
Kaga Allah ya ba mu arzikin dabbobi. Haka kuma abinci, ka dibi duk hana noman da aka yi, babu ran da za ka shiga kasuwa ba ka ga ana sayar da buhuhuwa ba, ana sauke su ko kuma ana lodin su ba.
Kuma cikin sauƙi.
Wannan arziki ne da Allah ta'ala ya ba mu. Sannan sai kuma Allah ya ba mu arzikin ma'adinai. Babu wani ma'adini da ake nema mai kima wanda yake babu shi a jihar Zamfara. Amma ya za mu mu ci gajiyar shi? Wannan daga ciki shine cewar mu haɗa kanmu a diba dokokin ƙasa. Waɗannan gwamnoni da ake cewa suna ta rigima na cewar da hayaniya, don me za a cewa gwamnan Zamfara ya Mu in an yi haka mu jin daɗin mu ne ma, kowa ya riƙe nashin.
Cewa Zamfara ta riƙe zinarin ta su riƙe masu.
Amma sannan abin da ake ta cewar gwamna cewa ya yi ya saye.
Ƙwarai.
Dokar ƙasa an kabi, babu dokar da ta hana su sayan fetur. Yau in suna iya su buɗe kowane ƙauye yau cikin Niger Delta, in suna iya su buɗe gidan mai su ta sayan mai, duk AP wane ne, duk mai gidan mai a zo a ta sayan fetur su ta ajiyewa, sai mi ba da hana su yin wannan akan wannan. Yau ko gidanka ka buɗe mai ka ta sayi kana ajiyewa, babu wanda zai cewa don me ka sayi mai ka aje.
Babu.
To ashe kenan doka ce ya bi akan wannan, kuma doka ba ta hana wannan ba. Amma mallaka shine dokar da ta hana mallaka abin da ma'adin da a ƙarƙashin ƙasa, fetur ne, zinari ne, menene shi, yana ƙarƙashin gwamnatin federal government, gwamnatin tarayya. To wannan dokar in ita suke son a gyara, a je duk mu duk ta faɗi rataya gare mu akai. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu arziki, abinda muke nema Allah ya ba mu zaman lafiya da za mu ci wannan arziki. Ni shi abin da zan yi.
To daga ƙarshe, me ya kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman la'akari da cewa yanzu an gama zaɓen Bakura, gwamnati tana fuskantar al'amura wanda suka jibanci aiwatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2021, kuma gashi ana ta raɗe raɗin akwai yiwuwar za a yi second lockdown saboda la'akari da yadda coronavirus ɗin yanzu take koma bullowa a jihohi? Yanzu mun ji ma gwamnan Sokoto ya tahi isolation saboda kusan a ce result ɗin shi ya hito positive. Wasu gwamnoni na Kaduna ya daɗe da shiga isolation. So kuma ga ƙudurorin gwamnati, to wace fata kake ganin al'umma ya kamata su yi ma gwamnatin nan?
To, wa corona dai ta shigo kuma tana tana ta ɓanna da ta yi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu da corona da sharrin corona. Amma ni bani goyon bayan lockdown saboda fitintunun da lockdown ɗin yake jawowa. Sannan kuma tunaninmu da iliminmu ba irin na Turai ba ne, da son kanmu ba irin na can ba ne, wanda za a cewa yau gwamnati ta kawo abu domin a tallafa a kai ma kowa har gidansa. Mun ga abin da ya faru da aka yi ta faffasa rumbunan abinci, ana sata, ana fasawa, ana kwasa da sauran mai kamar irin wannan. Mun ga da kuma wasu wurare ake siyasantar da taimakon talakawa da ake yi. Saboda haka ni bani goyon bayan waɗannan lockdown da sauransu. Corona gade ciwo ne. Ciwon corona bai kai matsalar tsaro da muke fuskanta ba. Saboda haka yau in ka ce ka rufe mutane don corona, yau in an ka kai musu hari gari sun ka kwaso ɗi, ba magana corona suka yi ba.
Ba magana
Za su haɗo ne da kai da su duk kun shiga cikin tuntunu kawai akan wannan. Saboda haka gwamnati ta ci gaba da wayar da kan jama'a da dokokin duk take son a bi wajen ganin cewa an magance wannan corona. Sauran kuma al'umma, kamar da kace an gama zaɓen Bakura, siyasar Zamfara mun gani abin da aka yi. Ina ganin cewa duk waɗanda an manyan 'yan siyasar Zamfara ake cewa manya, kar ta san kar muke, kowa ya san kowa, kowa ya san ƙarfin kowa, kowa ya san gidan kowa. To ya kamata ya kasance mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu tausasa mabiyanmu, mu bar zuga su suna raba zumunci, suna kakkace junan, suna kiyayya da junansu, suna yakar junan, suna bacin junansu, ana ma juna kasahi ga banza ga wafi. Mu ji tsoron Allah, mu bari al'umma su zauna lahiya, mu jira in lokacin zaɓen yayi sai a fito, kowa ya gwada sa'a tai, kowa ya nuna daurin da ya sha gidansu.
sai a koma
Ba wani abu ne wajen waɗannan abubuwa. Allah ya ba mu sa'a da nasara.
Amin.
Kuma al'umman mu, malaman mu, almajiran mu, mazan mu da matan mu, babban kiran mu ci gaba da addu'a. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Masu hannu cikin wannan Kashe-kashe da aka yi da rashin tsaro, Allah ya isan mana gare su. A ci gaba da addu'a, Allah ya tsine musu, Allah ya mai da su baya, Allah ya wargaza su domin mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan tattauna da muka yi tsawon minti 60 tare da tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Ibrahim Wakkala. Malam, muna godiya da ka samu dama duk da tashiyar ɗinka ka halarci wannan shirin domin faɗakar da al'umma akan wannan decision naka na canza sheka zuwa jam'iyyar PDP da ma wasu al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar mulki da kuma tsaro. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu da kuma 'yan tawagar tsohon mataimakin gwamna, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.
Tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sage magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder